Sauti na 39, tarbiyyar yara, da yake zuwa muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Idan yaro ya samu kamala a tunani da jiki da ruhi da dukkan abin da ya ta'allaka da rayuwarsa, sannan kuma gefen sai zamanto ya aminta, ya zama mai kyau, ya zama ingantacce, a lokacin yaro zai kiyaye haƙƙin iyayensa, zai kiyaye haƙƙin al'ummarsa, zai kiyaye haƙƙin duk wanda ya ɗan faru da shi, hatta da 'yan uwansa yara da malamai, saboda sanin da ya da ilimin da ya da kyakkyawar tarbiyyar da ya samu, sai mu gan shi salihi wanda al'umma take buƙatarsa kuma take sha'awarsa. A nan ne za mu ga ya kiyaye haƙƙin iyayensa da Allah ya masa wasiya da shi a Suratul Ankabut aya ta 8, da Suratul Ahqaf aya ta 15, da Suratul Luqman aya ta 14 na wasiya da kyautata iyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa su ne aljannaka, su ne wutarka. Sunan Ibn Majah, juz'i na 2, shafi na 1208. Matsayin iyaye da girmansu ya zo a cikin wurare da yawa sosai. Sahih Bukhari juz'i na 1 shafi na 188, shafi na 197, Sunan Turmuzi juz'i na 4 shafi na 211, Alkafi juz'i na 2 shafi na 162, Alhisal shafi na 156. A cikin Surat Maryam ayoyi na 32 da 33 da na 14 da na 15 an yabi Annabi Isa da Annabi Yahaya saboda biyayya ga iyaye. Matsalar bin iyaye da wajabcin kyautata musu a shari'ar musulunci abu ne wanda yake ba ɓoyayye ba. Biyayya gare su, girmama su, tsananin ƙasƙantar da kai gare su, musamman ma yanda suke fushi, a kwantar da fushin nasu da biyayya da lallashi, nisanta saba musu da cewa saba musu babbar kaba'ira ce, babban sabo ne. Hatta da zagin wani wanda zai zage su aka hana. Manzon Allah ya hana zagin wani don kada ya zagi iyayen mutum. Shi yasa aka yi umarni da iyaye su kyautata tarbiyyar yaransu suna ƙanana domin kada su saba musu bayan sun girma. Imam al-Baqir yana cewa, aminci Allah tabbata gare shi, babansa ya ga wani mutum yana tafiya tare ɗansa, ɗan ya jingina da hannun uban, wanda yake alama ce ta rashin girmamawa. Sai Imam Zain Abidin, aminci Allah tabbata gare shi, ya zamanto baya yi wannan yaron da ya wannan rashin kunya ga babansa magana har ya bar duniya. Dastori Ma'alim al-Hikam shafi na 23 da Tuhaful Uqul shafi na 85. Rusunawa gare su da girmamawa gare su yayin da suka zo, da umarnin manzon Allah da wasiyinsa Amirul Mumin Ali cewa ka tashi daga inda kake zaune idan babanka ya zo ko malaminka, ko da kuwa kai sarki ne. Gurar Hikam ruwaya ta 2341. Nisanta saba iyaye da kyararsu da tir da kalma duk ƙanƙantarta wacce za ta bakanta masu rai ko za ta nuna muzantawa, balantana duka, wal iyaz billah. Mu duba Alkafi juz'i na 2 shafi na 158 da Man La Yahdurul Faqih juz'i na 4 shafi na 408. Ƙaskantar da kai gare su duk cikin halin da mutum yake ciki, ko yana cikin fushi ko yana cikin wahala, shi ma an yi umarni da kaskantar da kai gare su da kowane yanayi mutum yake. Tarihul Madinatul Munawwara juz'i na 2 shafi na 568, Kanzul Ummal juz'i na 16 shafi na 473, hadisi na 45512. Tausasawa da sanya zuciya da jin zafi na kowane irin abu suka shiga ciki wanda yake ba shi da kyau, da wajabcin girmama su da ɗaukaka lamarinsu da rashin ɗaga sauti akan sautinsu, kada a ɗora hannu saman hannayensu ya zama shine maɗaukaka, kada kuma a gabata a gabansu ko da yayin tafiya. Ya zo a cikin Alkafi juz'i na 2 shafi na 158, Kitab Man La Yahdurul Faqih juz'i na 4 shafi na 408. Da iyaye za su daki mutum ko da yana jin ba su kyauta mishi ba, kamar yana jin yana da gaskiya, abin da zai ce gafarallahu lakuma, Allah ya maku gafara.
Allah ya ɗaukaka sha'aninku, Allah ya muku rahama. Mu duba Alkafi juz'i na 2 shafi na 158 da Kitab Man La Yahdurul Faqih juz'i na 4 shafi na 408. Idan mutum yana saba iyaye, Allah baya gafarta zunubansa. Allah yana cewa da mai saban iyaye, kai duk abin da ka ga dama na biyayya, ka sani ba zan gafarta maka ba. Hilyatul Auliya juz'i na 10 shafi na 216 da Rawdatul Wa'izin shafi na 403. Sannan daga manzon Allah sallallahu alaihi har ila yau, wanda ya bakanta ran iyayensa ya saba musu. Kitab Man La Yahdurul Faqih juz'i na 4 shafi na 372 da Al-Khisal shafi na 621. Ruwayoyi da nuni zuwa gare su zai tsawaita, suna da yawa kan wannan babi. Manzon Allah ya hana ɗa ya ambaci sunan iyayensa da sunansu, sai dai ce baba ko umma ko baba ko abba. Kada kuma ya sake tafiya gabansu, kada ya zauna kafin su zauna. Idan an je waje su ya fara shirya musu wajen zama su zauna. Sannan idan za a tafi ya fara tashi, taimaka musu tashi idan ba za su iya tashi ba, kamar ba su da ƙarfi sosai. Sannan kada ya sake jawo musu duk wani abin da zai jawo zagi gare su. Alkafi juz'i na 2 shafi na 158. A dunkule, duk wata biyayya da duk wata kyautata wajibi ne ga iyaye, matuƙar ba saban Ubangiji ba ne. To da wannan ne za a samu albarka da rayuwa mai yalwa da rabauta da arziki. Domin manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa duk wanda yake son a daɗa tsayin rayuwarsa, a ƙara arzikinsa, to ya bi iyayensa, ya sadar da zumuncinsa. A wani umarni nasa ya yi umarni da kyautata iyaye har bayan mutuwarsu. Kyautata iyaye har bayan mutuwarsu wajibi ne akan 'ya'yansu. Ko da mutum yana kyautata iyayensa, amma bayan sun mutu sai daina kyautata musu, to za a rubuta shi mai saban iyaye. Mutumin da kuma suna raye yake saba musu, baya biyayya gare su, amma bayan sun mutu yana dama ya ringa kyautata musu, ya sadaka ya ba su ladan, ya karanta Qur'ani ya ba su ladan, ya sallah ya ba su ladan, da sauran ayyukan alheri da zai ringa aika musu, sai a shafe sunansa daga cikin sunayen masu saban iyaye, a mai da shi mai biyayya ga iyaye. Shi yasa iyaye ko da sun rasu, to kada a ce an rabu lafiya, har yanzu ba a rabu lafiya ba, sai in kai ka mutu ne ka rabu da su lafiya. Saboda haka in sun rasu, in baka ci gaba da yi musu alheri ba, har yanzu ba ku rabu lafiya ba. A kula sosai da me ma'anar rabuwa lafiya. Idan yaro ya samu tarbiyya, to ba kawai iyayensa ba, za mu ga har malamansa ya girmama su. Domin duk wanda ya sanar da kai harafi ɗaya, ka zama bawansa, dole ka girmama shi. Wajibi ne ka girma iyayenka, wajibi ne ka girmama malaminka, ko da ko kai ne sarki. Awalil La'ali juz'i na 1 shafi na 292 da shafi na 71, Gurar Lihikam hadisi na 2341, Muniyatul Murid shafi na 243. Yin ƙasa da murya, ƙasan murya iyaye, malami ma dole a yi ƙasa da murya, ƙasan muryarsa. Don haka muna iya fahimta sosai cewa lallai babban asasin nasara shine mai idan muka yi tarbiyyar yara, to sakamakon da zai dawo amfanin gare mu ne tun a nan duniya, sannan ladan lahira yana jiran mu. Su yi biyayya ga iyaye, su yi biyayya ga malamai, su yi biyayya ga al'umma, su zamanto sinadarin gishirin zaman al'umma, su zamanto abin ado ga al'umma. Wannan ita ce babban nasara wajen tarbiyyar yara na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.